A zaman bayyana wata baiwa da kuma fasahar da Allah ya bashi, wani sojan ƙasar Somaliya ya sami nasarar da mutane da dama suke ganin cewa ba za ta yiwu ba, inda ya ƙera jirgin sama mai saukar angulu. Najib Ahmed ya aiko mana da rahoton daga birnin Mogadishu na ƙasar ta Somaliya.
Muhammad Ali, shekarunsa 24, memba ne na rundunar sojan ƙasar Somaliya, kuma shine direban tawagarsa, wanda sha'awar sufurin jiragen sama ya sa shi ya fara wani gagarumin aiki. Lokacin da Ali ya fara aikin ƙera helikwafta a watan Disamba shekarar 2023, ya sayi dukkan sassan jirgin da kuɗinsa da ya samu.
Waxaan weligay jeclaay inaan noqdo injineer sameeya.
A koyaushe ina mafarkin zama injiniyan jiragen sama, amma tasowa a Somalia dama ta yi ƙaranci. Wannan jirgi mai saukar ungulu ne da na ƙera daga tarkace. Na yi amfani da ɗan albashina. Mutane da yawa ba su yarda cewa ni na ƙera wannan da kaina ba. Duk da ƙoƙarina ne, ban samu taimako ba. Muhammad ya ce abin da ya fi ɗaure kai shine rashin kuɗin da za a iya samar da dukkan sassan a lokaci guda, kasancewar suna da tsada, da rashin samun isasshen lokacin da zai tattara hankalinsa, saboda ana sa ran zai yi aikin soja a daidai lokacin da yake aikin jirgin sama mai saukar ungulun. Amma matsalolin ba su hana Ali cika burinsa ba. Ya kalli hotunan bidiyon yadda ake ƙera a kafar YouTube kuma ya ƙera helikwafta da kansa. Takwarorinsa na soja da kwamandojinsa sun yaba masa bisa jajircewa da ƙoƙarinsa.
Walaalkay Maxamed Cali oo ah askari hal abuur leh.
Muhammad ƙwararren soja ne da ke da baiwar basira. Ya ba mu labarin hikimarsa ta ƙere-ƙere a makarantar horar da sojoji a Uganda. Da zarar mun dawo Somaliya, rundunar sojin ta ba shi dama don nuna sabbin abubuwan da ya ƙirƙira. Muna roƙon gwamnati da ta taimakawa wannan matashin sojan saboda sabbin fasahohin da ya yi na taimakawa sojojin Somaliya kuma za su zaburar da al'umma masu zuwa nan gaba.
Ku farxeen. Waxaa marka u mahad celinaynaa waxaa waaye askarigaas oo aad aan ugu faraxsannahay dowladda Soomaaliya.
Ta hanyar bijirewa duk wata matsala da cimma buri, matashin mai ƙirƙire-ƙirƙire yana zaburar da matasan Somaliya da su ci gaba da bibiyar burinsu duk da ƙalubalen ƙarancin albarkatu da ababen more rayuwa a ƙasar.